Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 30 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 20 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan jirafiyan halittar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Sabon salon 'yan bindiga na tilastawa mutane saya musu babur. A baya-bayan nan wani abu da yake fitowa a fili shine na yadda 'yan bindiga ke tilastawa mutane saya musu babur a matsayin fansa kafin su saki 'yan uwansu da suka kama. Ana iya cewa hakan baya rasa nasaba da toshe musu hanyar sayan babur ɗin da hukumomi suka yi, duk da ƙoƙari da ake yi wajen daƙile ayyukansu. 'Yan bindiga dai na ci gaba da cin karensu babu babbaka a arewacin Najeriya, musamman ma a yankin arewa maso yamma. Matsalar dai na ƙara ta'azzara a baya-bayan nan duk da irin matakan da hukumomi ke cewa suna ɗauka na kawo ƙarshen 'yan bindigar. Yanzu dai babu wanda ya tsira, kama daga mai kuɗi da kuma talaka, inda ake garkuwa da kowanne don neman kuɗin fansa daga gare su. A ɗan tsakanin nan 'yan bindigar sun koma farwa masallatai, musamman ma a wannan lokaci na azumi yayin da mutane ke yin ibadoji, inda suke yin awon gaba da masu ibada. Wani ganau wanda ya buƙaci a sakaye sunansa ya bayyana wa manema labarai cewa hakan ta faru akan wani ɗan uwansa da kuma abokansa. Yanzu bayan sun ɗauke ka dole ne sai ka bayar da yanzu bayan sun ɗauke ka sai ka biya kuɗin fansa, dole kuma sai ka saya musu babur ka kai musu. Akwai Boxer wanda kuɗinsa ya kai naira 960,000, akwai kuma Honda wanda shi ma kuɗinsa ya kai miliyan 2, in ji ganau ɗin. Ya ce 'yan bindigar na amfani da baburan ne wajen tafiya mai nisa da don aikata miyagun laifuka. Ya ce su kaɗai suke amfani da baburan saboda sun fi ƙarfin talaka. Ya ƙara da cewa muddin ba a sayi babur ba, to fa ba za su saki wanda suka yi garkuwa da shi ba. In baka kai babur ba, ba za su saki komawa suka kama a garin ba, su suke kawar shi yasa suke kwasar mutane wanda kaga dole sai an saya musu, in ji ganau ɗin. Ya ce wannan abu na faruwa ne a ƙaramar hukumar Faskari na jihar Kaduna na jihar Katsina, inda ya ce suna cikin tashin hankali kuma sun rasa yadda za su yi da rayuwarsu. Ya yi kira ga gwamnan jihar da ya kawo kayayyakin sabon layin kayan afwan ya yi kira ga gwamnan jihar da ya kawo wa ƙauyukan Sabon Layin Galadima, Unguwar Tsamiya, Birnin Kogo, Mai Gora da sauransu tallafin kayan aiki. Shin ko yaya masana tsaro ke kallon sabon salon 'yan bindigar? Dr. Kabiru Adamu masani ne kan harkar tsaro, ya ce wannan dai ba sabon abu ba ne, musamman a arewa maso gabas. Ya ce hakan yana nuna cewa baburan suna da muhimmanci a wajen 'yan bindigar domin suna sauƙaƙa musu wajen tafiya. Wani abu kuma shine sun raina hukuma ta yadda ko sun gabatar da buƙatar hakan ba dole ne a cin musu ba, in ji Dr. Kabiru. Ya ce yana iya yiwuwa 'yan bindigar su ƙara samun sabbin mambobi ne shi yasa suke buƙatar neman a saya musu babur, ko kuma waɗanda suke amfani da su sun fara lalacewa. Dr. Kabiru Adamu ya yi kira ga al'umma da su ƙara buƙatar hukuma ta sauke haƙƙinsu da ke kanta a na rataya da ya rataya da kuma dukiyoyinsu a kanta. A matsayinmu na al'umma mu haɗu mu raya ɗaya ba tare da bambanci ko zargi ba. Mu buƙaci hukuma ta ɗauki matakan da ya dace, in ji Dr. Kabiru. To idan muka tsallaka fagen wasanni ko za ku ji cewa Barcelona na ƙara kai ƙaimi wajen ganin ta sayi matashin ɗan wasan gaba na gefe na Palmeiras Estevao Willian, wanda ake laƙabi da Mazinho, mai shekara 16, amma kuma Manchester City da Manchester United da Chelsea da Arsenal da kuma Paris St-Germain su ma suna son Brazil ɗin. Liverpool ta karkata ga kocin Sporting Lisbon Ruben Amorim domin maye gurbin Jurgen Klopp bayan da Xabi Alonso ya ce zai ci gaba da zama a Bayer Leverkusen. Amorim mai shekara 39 yana da yarjejeniyar saya a kan fam miliyan 12.8 a kwantaraginsa. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan suka kammala, sai ku tara zuwa gobe idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar.
Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.